Dangane da wato ainihin sana'ar ku, akwai matasa da dama waɗanda ke son su shiga cikin ainihin sana'ar ku, amma ba su san ta inda za su fara ba.
Na'am.
Idan kamar let's assume kamar ni ina son in zama wato ainihin ɗaya daga cikin dillalin jihar Sokoto, waɗanne mataki ko kuma hanyoyi ya kamata a ce na bi domin in samu wannan dama in shiga in koyi sana'ar taku?
To, a bisa gaskiya, matakin da zaka bi na farko, zaka ainihin kasance ka biɗi wani ƙwararre wanda yake ya daɗe da wannan sana'ar, wanda yake kuma amintacce ne kuma yardadde ne, ƙungiya ta yarda da shi, tsaftatacce ne, wato abin da ake nuhi amintacce, wanda yake kowa na iya hulɗa da shi ba tare da ya cuce shi ba, ya yaudare shi. To sai ka bi shi ka yi binciken wanda aka laluro nan, biyayyar da za ka yi ita zai sa ka iya harkar, ka iya wannan sana'a. Ai kamar koyon kanikanci ne. Idan ka je wurin koyon kanikanci, ai sai ka samu mai gida wanda za ka bi ya koya maka wanda aka banyewa da ake ɗarmawa. To haka kowace sana'a sai ka yi bauta mata kake iya ta. Idan baka bauta mata ba, za ka iya ta ba. Wannan gaskiya shi a hanya ta farko. Hanya ta biyu, idan ka bi shi, kafin ita ƙungiya ta amince maka, sai ta yi bincike kai daga ina ka hito, sannan su wane ne ainihin uwayenka ko magabatanka, menene halayenka, wace anguwa ka hito ko wace local government ka hito, kafin ta amince maka ta sa ka cikin jiki ita ƙungiya. Domin ƙungiya gaskiya ba ta amince maka sai ta san matsayinka, ta yi bincike, ta san na ƙwarai kake. Domin sana'a ta property sana'a ce ta dukiya wadda yake babu wata sana'a wadda ta hita, domin ita ɗai kaka iya sai da abin da ya kai biliyan 1 a lokaci ɗaya, ko miliyan 300 ko miliyan 1. Sauran sana'o'i kamar taro sisi ne, amma dukkansu Allah ka azurtawa, kuma zai iya azurta ka ta kowace hanya, domin shi ya faɗi haka. Ka je ka yi sana'a, ka kasance mai dogaro da kanka, sannan ka kyautata niyya a zuciyarka cewa Allah zai baka. Allah yana son ka yi mai kyakkyawan zato, ka dage, insha Allah za ka samu nasara.
Na kaɗe, a matsayinka na uba kuma jigo, wani kira za ka yi ga ainihin iyayen yara da su saka idanu, su san inda suke shiga don kauce ma shiga wasu hanyoyi irin cultism da kuma wasu miyagun hanyoyi na irin ɗaukar shaye-shaye da sauransu?
To, alhamdulillah, abin da ke faruwa, ka dawo wani wuri inda ne gudunmuwa. Ina neman Allah ka bani lada abin da ni da niyyar da ni ga wannan.
Amin.
Wato an haife ni a Ƙofar Ali Jedo. Muna kusa ga muna za ka iya ce Ali Jodi ko kuma Bello Waye ko Jigawa. To waɗanga wurare, idan ka ce ɗayansu nake, daidai kake. Idan ka je Ali Jodi ka tambaye wane ne Alhaji Aminu Riskuwa, insha Allah za a gwada mani. In Bello Waye, za a gwada mani. Haka Jegawa. To abin da ke faruwa, mun yi wani lokaci wanda wani kwamishina, Allah shi saka mai da hairi, ya taimake mu. Lokacin da muka ga matasa sun taso suna shaye-shaye, ainihi muka kai koke, muka ci gaba da wata ƙungiya muka haɗa kamar ana cewa tara a buge. Idan muka ga kana sai da wiwi a cikin area mu, sai mu kira ka mu yi maka wa'azi. Idan ka kiya, mu je muna hulɗa tare da hukuma. Duk inda muke muna tare da 'yan sanda. So sai mu kai ka ga hukuma ta ladabtar da kai. Muka yi tsaye muka hana a sai da wiwi, duk abin da kamaye muka hana a wannan shiya. Alhamdulillahi, mun yi aiki kuma mun samu nasara, mun ceto 'ya'yanmu da ƙannenmu daga cikin waɗannan lalurori. Kuma alhamdulillah, na san waɗanda yanzu har sun kai matsayin wasunsu suna da masters degree, domin mun keɓo su, mun yi musu wa'azi, Allah ya ba mu nasara, uwayensu sun ba mu gudunmuwa. Kuma wallahi shiya ta kasance idan tana da ɓata gari inda an ka hito mutum 100, to in Allah da in ta samu yanzu halin da ake ciki mutum 30, an samu da yawa kenan a irin gudunmuwar da muka basuwa. Saboda haka ni abin da nake ba da shawara, uwaye suna da haƙƙi wanda yake Allah su zai tambaya tarbiyyar da suka ba 'ya'yansu, domin matuƙar ka haifi ɗa, Allah zai tambaye ka tarbiyyar da ka bashi. Sannan abin da a tarbiyya, ka san inda ɗanka ya tafi in ya fita, Ɗanka ya tashi ya je makaranta, ko kuma ɗanka ya tashi ya je wurin aiki, ka sa ido, wannan ka irin naka, saura Allah shi annan, kuma Allah ya shaida kayi naka. Ba za ka yi ce duk inda ɗanka ya sai ka bi shi ba, amma dai wajibi ne ka san inda ɗanka ka shiga, ka san wa abokin shi, wa abokin hulɗar shi, domin Allah zai tambaye ka. Idan ka yi wannan, ka yi ƙoƙari ka kai shi makaranta ya karatu. Idan ya ƙi karatu, ƙoƙarta ka sa shi ga sana'a, ka dage ga wannan, to ba zai zama ɓata gari ba. Domin duk lokacin da mutum da zai zama ɓata gari, to bai da harka yi. Idan ka taso baka san inda za ka je ba, ya za a yi? Sai muyagu su taɓe ka. Amma in ka san inda za kana, yanzu ka taso ka je kanikawa, ko ka taso ka je kasuwa, baka da lokacin da kaka bin wani mai shaye-shaye, baka da lokacin da kake bin wani bara gurbi. Saboda haka uwaye su dage, domin Allah ka biyan su, kuma tarbiyyar nan da za su ba su, wallahi kansu sun kawa. Wallahi duk sadda ka ba ɗanka tarbiyya, wallahi bai manciya da kai, zai ma addu'a, wallahi zai maka addu'a. Idan ka bari ɗanka, duk sadda ka bari ɗanka ya lalace, wallahi kai ka samu matsala. Amma ka yi naka, Allah zai taimake ka. Don haka ni ina kira ga uwaye su ƙara jajircewa, su hana 'ya'yansu su bi wasu waɗanda ba su san ɗabi'arsu ba.
Ranka ya daɗe, wane kira za ka yi ga wato ita ainihin gwamnatin jiha da kuma tarayya da kuma ainihin masu hannu da shuni domin su buɗe wasu santoci wanda zai zamanto cewa yara za su dinga zuwa can suna koyon sana'o'i domin samu su dogara da kansu?
To, alhamdulillahi, wannan kuma mai kyau ne. Abin da ke faruwa, a zan fara da gwamnati da nake ciki a jihar da nake. Ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ɗan kasuwa ne, amma a jiha ta nake magana. Hakika a sani na, abin da ni gani zahiran gwargwado, gwamnatin jihar Sokoto ta yi tanade-tanade, wanda yake irin tanade-tanaden da ta yi, wanda yake ya danganta, ta yi tanade-tanade na ainihin ba da ainihin ayyuka. Ka gane, a ayyukan su ne kuma ɗaukar mutane aiki a kowane mataki. Ta ɗauki mutane aiki gwargwado wanda na ga ana yi, wanda yake abin da ka gani za ka yi faɗi. Ni na san waɗanda aka ɗauka aiki, ka gane? Kuma daga lokacin da gwamnatin ta zo zuwa yanzu, ɗaukan mutanen aikin da ta yi, wannan shi ke nuna takula da kuma ayyukan da take irin na titi, waɗanda ta yi ayyuka na tituna, wallahi ban iya lissafa. A jihar Sokoto wallahi na yi lissahin titi titi, wallahi har na manci adadin titin da gwamnati ta yi.
Haka da ina magana kamar ayyukan da za ta fi suwa wanda matasa za su dogara da kansu.
Na'am.
Kamar skills acquisitions ɗin da aka fiddawa na center center wanda za su koyon tela, faci, ɗinki da sauransu. Ina magana kan matasa ne.
To, wannan kuma na ga ta hidda wata hanya wadda yake hanyar nan ta koyon ayyuka ce.
Na'am. Masha Allah.
Ayyuka ne na hannu, kuma waɗanda ayyukan sun dangance mutum irin abin da yake iya, domin an kire ka an ce wani ka zo ga ayyukan da za ku yi, wanda yake an ɗauki nauyin ku. Idan ka yi kanka, to ka san matasan mu ba su yi abin da suke so ɗaya, ka buɗa musu shago, ka sa musu kaya su zamna. To idan wannan kake so, to sai dai in mahaifinka na da hali ya yi maka, amma ita gwamnati sai dai ta buɗe wata santa wadda za ta taimake ka don ka amfana. Wannan shi ni sani, kuma na ga tana yi. Irin da na ga kwanaki, na ga an hidda wata hanya wadda ainihin shi gwamnan jihar Sokoto ya hidda wannan hanya ta ainihin ba da bashi ga ainihin 'yan jihar Sokoto, domin ƙaramin bashin nan da mace da namiji da yara su yi sana'a da abin nan. Kaga inda an ka ɗauko bashi an ka baka yau, a ƙaddarta baka da hanyar 100,000, an ɗauko 100,000 an baka, maimakon ka je ka yi sana'a sai ka ka sayi waya. Wannan babu ci gaba gare, babu kishin zuciya. Ko ita mace an ɗauko 50,000 an bata, maimakon ta je ta yi kiyo, ta sai akuya ko ta sai ainihin kaji ta yi kiyo, sai ta je kawai ta sai kayan kwalliya da sauransu ta kashe.
Kitso.
Wannan babu ci gaba. Ya kamata a ce muna kishin kanmu. Sana'a ƙarama tana iya zama babba. Ya kamata mu dage, duk abin da gwamnati ta baka, in ya zama yau ta baka 20,000, riƙe su, Allah ka sa musu albarka, ba kai ke sa musu ba, ka yi sana'a.
Na'am. Haka ne, to daga ƙarshe me saƙonka ga al'ummar jihar Sokoto, Najeriya da ma duniya baki ɗaya?
To, abin da a saƙona na farko, mu ji tsoron Allah.
Masu hali su kasance suna taimaka ma makwabta, ainihin jawo su ga jiki, su sanya su ga sana'o'in da a gare su. In dai ba mutum ya zamo macuci ba, to a jawo shi domin ya amfana, ka amfana, ka taimaki makwabcinka. Idan kana da wata hanya ka taimake shi, wallahi kanka ka taimaka. Don dan makwabcinka in ka taimake shi bai lalacewa, yana da harkar yi. Sannan kuma su kuma su kasance masu riƙon amana. Wannan shi nake kira ga masu kuɗi, su ƙara taimako, su jawo mutane, su buɗe ayyuka, ire-iren ayyukan da aka ɗaukan matasa don su amfana. Kada a bar gwamnati ita ɗai. Duk abin da gwamnati za ta yi, idan makwabta ba su yi ba, to abin bai yi. Yana ɗaya daga cikin abin da ka samu sauƙi ga harkar tsaro. Wallahi in mutum na da harka ce da ya kai, wallahi bai lalacewa, bai ta yabi abin wani. Idan kana da inda aka samu ₦10, baka da lokacin da zaka ce kai lalaci. Amma once in mutum bai da harkar yi, to an samu tangarɗa. Don haka gwamnati ta ƙara, mu ma masu hali gwargwado su ƙara, su ci gaba da taimakawa. Allah shi ka biyan su.
Na'am.